Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Abdullahi bai shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 9:30 na dare. Yana shigowa da mashin ɗinsa, ɗakin Barakat ya fara kalla, ya gan shi a kulle. Ransa ne ya ƙara wani irin ɓaci. Ya ji wani abu ya taso masa daga ƙasar ransa, har ya daidaita zaman mashin ɗinsa ya sauko. Abin ya kasa sakinsa. Da ƙyar ya leƙa ɗakin Hafsa, suka gaisa da sa'an ta Hadiza, su Subai'a suka gaishe shi ya amsa, yana fama da su Amira da su Musina waɗanda suka rukunkume shi suna ta faman yi masa oyoyo. Haka ya kwashe su har bedroom ɗin Hafsa, ya same ta a zaune a gefen gado tana bawa Nur nono. Tana ganin sa ta sakar masa murmushi tana faɗin, "Abban Nur." Gefenta ya zauna yana faɗin, "Ni dai ban yarda ba gaskiya. Ana ta yi wa uwata tawaye, Daddy ya yi mata, baba ma ya yi mata, haka ke ma yanzu abban Amira ya ɓace daga bakinki, kin wani koma wai abban Nur." Ya faɗa yana wani taɓe fuska, lokaci ɗaya yana kallon Hafsa wacce dariya ta kama ta. Ganin sa Amira ya sa ta kora su wajen sa'an ta Hadiza. Suna fita ta ciro Nur daga nono ta miƙa wa Abdullahi. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Me ke damunka?" Kai tsaye ta jefa masa tambayar. Karɓar Nur yayi yana faɗin, "Me kika gani? Ya suna, ya kuma hidima?" Kafaɗarsa ta dafa tana faɗin, "Lafiya lau, alhamdulillah. Allah, abban Amira, wani abu na damun ka, na ga ranka a ɓace." Kallanta yayi ido cikin ido kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "Shi yasa nake faɗa, bayan mama da umma ke ce mace ta uku da tafi kowa sani na. Kar ki damu, ba wani abu bane, kawai gajiya ce. Ina yin wanka, idan na ci abinci zan wartsake." Miƙewa Hafsa ta yi tana gyara wuyan rigarta, lokaci ɗaya tana faɗin, "Bar na saka Subai a ta haɗa maka abinci, ɗakin Barakat zaka zauna ko?" Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Koma ki zauna, idan na fita zan mata magana ta bani abincin, kar ki damu, kin fi ni buƙatar hutu." Komawa ta yi ta zauna tana faɗin, "Kawo ta to, ka je ka yi wanka ka ci abinci sai ka kwanta kaji." Miƙa mata Nur yayi, ya miƙe yana sakin siririn tsaki, lokaci ɗaya yana faɗin, "Bar kawai na je, sai da safe." Hafsa ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Amma please abban Amira, ka ci abincin ka kwanta ka huta, ka ji ko?" Dukawa ya sumbaci goshinta yana faɗin, "Insha Allahu, matar Abdullahi." Ita ma martanin murmushin ta maida masa har ya fice daga ɗakin. Tana jin sa yana cewa Subai'a ta kawo masa abinci ɗakin Barakat, yana jiranta. Daga nan ya fice daga ɗakin, wanka ya shiga ya gasa jikinsa, kana ya fito ya saka jallabiya, ya samu Subai'a ta har ta kawo masa abincin, ya zauna ya ci kaɗan. Ya koma ya kwanta a kan kujera yana kokawa da bacci, ransa yana tunanin babu shakka Barakat bata san shi ba, sanin da ta yi masa ba wani mai yawa ba ne, domin da ta san shi da ba ta yi ƙoƙarin saba umarninsa ba. Haka ya kwana cikin ɓacin ran Barakat. Da safe ma kafin ya tafi ofis, cikin ABU ɗin ya shiga, kuma ya jima amma bai nemi Barakat ɗin ba. Daga nan ya wuce wajen aikinsa. Ita kuma Barakat ɗin ta damu ganin har dare Abdullahi bai kira ta ba, ta so ta kira shi sai kuma ta fasa. Da suka yi magana da Bahiya ta gaya mata abin da ya faru, faɗa ta hauyi mata, ta nuna mata gaskiya bata kyauta ba, mijinta ne ya isa da ita, shi yasa ya ce ta koma. Jin Bahiya ta bata rashin gaskiya yasa sai ta sauko ta yanke shawarar za ta koma. Ganin yamma ta yi sai kawai ta bari sai da safe. Bayan ta gama abin da za ta yi, ta hawo motar haya ta dawo. Lokacin da ta shigo gidan ma kaskon ƙarshe ake soyawa na naman suna, tuni sun gama komai. Gaishe su ta yi suka amsa, amma banda su bai atu da take mata wani irin kallo. Ɗakin Hafsa ta fara shiga, ta ɗauki Nur suka gaisa. Sai ga Anti Hadiza ta shigo, nan Hafsa ke nuna mata Anti Hadizan, ta ce ai yayarta ne. Barka ɗin ta ƙara gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska, tana kallon ta, ta ga kamar su da Hafsat ɗin. Ta ɗan jima ɗakin Hafsa kafin ta fita zuwa ɗakinta, makulli ta saka ta buɗe ta shiga. Dama daga ita sai 'yar jakarta da ta sako littattafan karatunta. Kaya kuma bata zo da ko ɗaya ba, sai hijabi, tunda tana da wasu a nan gidan da yawa ma. Tunda ta shiga ɗaki babu wanda ya ƙara jin motsinta sai da aka gama girki. Mariya ta leƙa ta kai mata ta karɓa, sai kuma zuwa can bayan an raba nama Mariya ta miƙa mata ta karɓa ta yi godiya. An ɗibar wa Abdullahi, sai Hafsa da yara, sai mama da ita da su na Abu da Goggo Habiba, sai Ammi da Daddy, sauran kuma suka raba wa kansu, sai na makota. Zuwa la'asar sun gama komai, kowace ta yi wanka sai shirin tafiya. Zannira gidan mama ta wuce da nasu maman bayan sun yi sallama da Hafsa akan gobe za ta wuce. Anta Hadiza ma gidan Ammi ta yi, ita ma gobe za ta koma. Subaya kuma tana nan, sai bayan magariba mijinta zai zo ɗaukanta saboda yara. Awal ma ya zo, Hafsa ta bashi nasa ya karɓa yana ta godiya. Subaya ya bi da mijinta ya zo ɗaukanta, za su ajiye shi a gida.
Gida ya rage daga Mariya sai Hafsa sai sa Amira. Barkat na cikin ɗakin ta, ko motsinta ba a ji. Yau Abdullahi da wuri ya shigo gidan, ana yin sallar isha. Barkat na jin shigowarsa ya kuma yada zango a ɗakin Hafsat. Duk da ya ga ɗakin Barkat ɗin da hasken wuta. Hafsa ta nuna masa komai yadda aka raba, ya ce gaskiya ya yi kyau. Ta ce na san ta ajiye masa a nan ne, ya ce mata eh. Nan take faɗa masa Barkat ɗin ta dawo kuma an bata nata, bai ce komai ba. Ganin haka ita Hafsat ɗin bata kawo komai ba, ta shiga nuna masa kayan sunan da ta samu tare da bayanin sunan waɗanda suka bata. Yana ta gani yana godiya da saka albarka. A nan ɗakin nata ya ci abinci, da ya ce zai yi wanka, Hafsa ta kalle shi ta ce, "Abban Amira, ka je ɗakin Barkat mana ka yi a can, ai yanzu ka zama nata har sai na yi 40, kaga kafin nan ni da Nur mun ƙara samun lafiya." Hararta ya yi lokaci ɗaya yana faɗin, "Injuwa, wannan tsarin ki ne ba nawa ba malama," ya faɗa yana tura ƙofar ban ɗakin. Ya shige ya yi wankansa ya fito ya saka jallabiya, ya zo ya ɗauki Nur ya fita zuwa falo, yana biye wa Amira suna wasa da Nur tana hannunsa. Barkat kuwa shiru-shiru bata ga shigowar Abdullahi ba, gashi ta ci kwalliyarta tana tashin kamshi, tun tana saka ran shigowarsa har ta fara sarewa. Wayarta ta ɗauka ta kira shi, amma bai ɗaga ba, ta ƙara kira bai ɗaga ba, a kira na uku ne ya kashe mata kiran gaba ɗaya. Baki Barkat ta buɗe, hawaye na cika mata ido, kishi duka ya tarnaƙe ta, domin a cikin ranta tana tunanin duk fushin da man yake da ita saboda Hafsa ne. Kan kujera ta fada tana sakin kukan da ya taso mata daga ƙasar ranta. Hafsa kuwa ganin ana ta kiran Abdullahi bai ɗaga ba, yasa ta zargi wani abu. Kai tsaye ta kalle shi tana faɗin, "Kawo Nur abban Amira, ka je ka kwanta ka huta. Ke Amira, maza ki je ki yi fitsari, ke da Amir ku je ku kwanta a wajen Anti Mariya." Jin haka yasa suka shige cikin bedroom har suna yan rage-rage. Abdullahi ya gane nufinta, sai dai bai tanka mata ba. Ya miƙa mata Nur ɗin, ya miƙe lokaci ɗaya ya ɗauki wayar sai mata sallama, ta raka shi har ƙofar ɗaki. Yana fita ta maida ƙofar ta kulle ta koma ɗaki. A fili ta furta, "Yau Baraka ta taɓa 'yan maza. Allah ya kyauta, ga ki ga masifar Abdullahi a yau." Tana kwance a kan kujera bayan ta gama kukanta ta share hawayenta, sai ta ji shigowarsa. Da sauri ta tashi tana kallonsa, shi kuwa ransa ya haɗe ta mau. Kawai ya raba ta zai wuce, da sauri ta sha gabansa ta faɗa jikinsa tana sakar masa kukan shagwaba, lokaci ɗaya kuma tana faɗin, "Maiman, ka sa ni kuka ko?" Ta faɗa tana ƙara lafewa a jikinsa, haushi ne ya ƙara kama shi, da sauri ya saka hannu ya ɓamɓare ta daga jikinsa, kai tsaye yana kallon ta, ita ma ɗin shi take kallo, ta wani karya wuya. Gefenta ya raba zai shige cikin bedroom ɗin, ta yi saurin riƙo hannunsa tana faɗin, "Please mana my man, I'm so sorry." Ta faɗa tana wani karya murya, da sauri ya waigo cikin fusata yana faɗin, "Dalla ki sake ni." Ya faɗa cikin kakkausar murya, da sauri ta sake shi tana kallonsa, ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin, "Banda tsabar kin raina wa kanki wayo, ashe kin san abin da kika aikata tunda kike bani haƙuri?" Ya faɗa yana tsare ta da ido, da sauri ta ce, "Ba haka bane." "Dakata da Allah," ya faɗa lokaci ɗaya yana ɗaga mata hannu. Da sauri Barakat ta kama bakinta ganin yadda yake jifanta da wani kallo. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Har ni na baki umarni na ce miki ki dawo gida jiya da safe, amma tsabar kin raina ni baki ɗauke ni a matsayin mijinki ba. Tunda har zan ce ga abin da zaki yi amma kika nuna min iyakata, tunda sai yau zaki kwaso kafafuwanki ki taho, to kin makara. Ai da kin sani baki dawo ba, domin da dawowarki da rashin sa ni a wajena duka ɗaya ne Barakat. Sai dai ina so ki san wani abu guda. Wallahi tallahi kin ji ma na rantse miki babu wata ƴa mace da zan aura tana ƙarƙashi na kuma na bata umarni amma ta ƙibi, ko kuma ina magana tana min gaddama, ko kuma na bada umarni amma ta ƙibi ta ce wai sai ra'ayinta za ta bi, to ba za mu shirya ba. Ni a gidana namiji ne kuma jajirtacce ne kuma mai faɗa a ji ne kuma mai iko ne, sannan mai faɗa ne wajen matarsa. Ke ba ma ke da kike a matsayin matata ba, ba kuma Hafsa da ke matsayin matata ba. Ke wallahi ko ƙannena da ke gidan auren su ina saka musu doka kuma suna bi, kuma ina ba su umarni su bi, ballantana ke da kike ƙarƙashin iko na. To baki isa ba, karatun da kike yi ma ra'ayina ne, idan yau na ce kin gama shi wallahi ko duniya za su taru a kaina baki saki koma shi ba, baki sanni ba ne ko? Ki tambayi Hafsa za ta faɗa miki ko wane ne ni, in dai kina son zaman lafiya to ki bi ni a sannu, ko kuma wallahi ranki ya ɓaci in dai ba za ki san abin da kike yi ba. Ya karasa faɗa yana nuna ta da yatsa, lokaci ɗaya yana sakin.
Numfashi. A fusace juya ya shige cikin bedroom ɗin, ya hau kan gado ya kwanta, yana jin haushinsa akan Barkat ya ragu. Ita kuwa da ido ta raka shi har ya shige, jikinta a sanyaye ta koma ta zauna. Kowane daƙiƙa maganganunsa suna mata amsa kowa a cikin kunnenta. A fili ta furta, "Tofa." Tare da zaune maganganun Abdullahi na yi mata amsa kowa a cikin kunnuwanta. Mamaki ne ya kama ta, wani irin baƙin kishin Hafsa ya mamaye mata rai, tana tunanin ba saboda komai Abdullahi ya gaggaya mata waɗannan maganganun ba, sai saboda bata zo sunan Hafsa ba. Idan ba haka ba, me ta yi masa da zafi haka da zai gaya mata waɗannan maganganun? Kishin Hafsa ne ya tsaya mata a rai, ta kasa sukuni, sai ta yi yunƙurin tashi ta bi shi ciki, sai kuma ta fasa. Sai ta saisaita kanta, kana ta miƙe ta bi shi cikin bedroom ɗin, zuciyarta cike da kishin Hafsa mai tsanani na ganin yadda ta kama zuciyar Abdullahi, komai zai yi ko magana zai yi sai ya ambace ta. Ko da ta shiga ta same shi kwance, ya yi kwanciyar ɗaiɗai a kan gado, idanuwansa na kallon rufin ɗakin. Yana ganin shigowarta ya juya baya, lokaci ɗaya yana gyara kwanciyarsa. Ƙarasawa ta yi cikin tafiyar ƙasaita zuwa gabansa, ta rankwafa tana faɗin, "My man." Ta faɗa tana kallonsa, ganin ya wani limshe ido kamar mai bacci. Ƙara karya murya ta yi tana faɗin, "I'm sorry, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kuma ni a tunanina in ban zo sunan ba wannan karan, ai akwai lokaci na gaba ko?" Ta faɗa tana kallonsa. Ganin ya ƙi magana ya sa ta ɗora hannunta a saman ƙirjinsa tana shafawa. Karab kuwa ya buɗe idanuwansa ya sauke a kanta. Lokaci ɗaya ya saka ɗaya hannun nasa ya ɗauke nata hannun, kafin ya miƙe zaune ba tare da ya mata magana ba. Ya ja filonsa ya tashi zai fice daga bedroom ɗin. Da sauri ta miƙe za ta biyo shi tana faɗin, "My man." Bai bari ta ƙarasa magana ba, ya juyo a fusace yana kallonta. Lokaci ɗaya yana nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kinga, kin san Allah? In kina son ki da arziki kada ki biyo ni, idan kuma baki ji ba kika sake biyo ni kina damuna, wallahi tallahi zan fita na bar miki ɗakin nan, idan kuma na fita ba zan ƙara dawowa ba sai gobe," ya faɗa cikin kakkausar murya. Lokaci ɗaya kuma yana jan wani dogon tsaki ya fice daga bedroom ɗin yana faɗin, "Banda iskancin banza da rainin wayo, me kuma na damuna na kwanta ina jin barci? Kin gama yin laifin da gangan kuma ki dawo kina son raina min wayo. Wallahi baki isa ba, babu wacce zan auro tana ƙarƙashi na ta ce ba za ta bi umarni na ba." Ga Baraka ta yi tana bin Abdallah da kallo har ya bar mata ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta koma gefen gado ta zauna tana faɗin, "Jar uba." Abin da ta iya faɗa kenan, mamakin yadda Abdullahi ya rufe ido yana nuna mata nasa ƙwanjin akan kowace mace. Amma sai kawai ta saka shi a mizani kan duk saboda Hafsa ne yake mata haka. Tashi ta yi ta shige ban ɗaki ta yi wanka ta fito ta yi shirin barci. Sai lokacin ta leƙa falo ta ga Abdullahi kwance akan doguwar kujera yana barci. Tare da tana kallon sa kafin ta kaɗa kai ta koma ciki. Ta hau kan gadon ta kwanta bayan ta rage wutar ɗakin. Barci ne ya sace ta da tunanin irin abin da ya wakana tsakaninta da Abdullahi. Al'amarin Abdullahi bai ƙara bata tsoro ba sai da asuba, tun da ya tashi ya yi wanka ya alwala ya fice zuwa masallaci bata ƙara ganinsa ba. Yana dawowa ɗakin Hafsa ya shige ya yi kwanciyarsa kawai. Ita ma Hafsa ta so ta yi magana, amma ganin yadda yake ta wani fushi ya sa ta kama bakinta, saboda ba ta so ta shiga abin da babu ruwanta, balle ta san halin kayanta. Yanzu sai ya sauke mata gaba ɗaya fushin Barakat ɗin a kanta. Dalilin haka ne yasa ta tattara ita da Nur ta koma ɗakin yara ta yi kwanciyarta. Su Amira kuma suna kicin tare da Mariya tana dafa musu abin karyawa. Tun Barakat na jiran dawowar Abdullahi har ta gaji da jiransa ta tashi ta yi wanka, ta shirya cikin doguwar riga na wata shadda. Wajen ƙarfe 8 na safe ne ta fito daga ɗakin nata za ta gaida Hafsa. A tsakar gidan suka haɗu da Mariya suka gaisa. Sa Amira ma suka gaishe ta, ta amsa tana tambayar su ba za su je hadda ba ne? Suka ce ai an ba su hutu. Tare da su ta shiga ɗakin Hafsan. Hafsa na cikin bedroom ɗinta tana shirya Nur bayan ta yi mata wanka. Abdullahi na kwance yana bacci. Yau Asabar kila babu inda za shi ne sai an jima. Daga cikin ɗakin Hafsa ta amsa sallamar ta. A gurguje ta shirya Nur ɗin ta fito suka gaisa da Hafsa. Baraka ta karɓi Nur ɗin a hannun Hafsa tana mata wasa. Sa Amira na ta hayaniya. Sai Hafsa ce musu su nutsu kada su tashi abbansu yana kwance yana barci. Sai a lokacin ne Barakat ta fahimci inda Abdullahi ya yada zango bayan ya dawo daga sallar asuba. Nan da nan kishi ya tarnike ta, sai dai bata nuna hakan ba. Ta dai yi yaƙe kawai. Jin haka ya sa su Amira suka fice zuwa wajen Anti Mariya, ita ma Barkat ɗin bata daɗe ba ta miƙa wa Hafsa Nur ta fice zuwa ɗakinta, zuciyarta cike da kishin Hafsa.
Tana ganin ita ce silar rashin jituwarta tsakaninta da Abdullahi. Da Mariya ta gama breakfast, ta miƙa wa Hafsa nata, ta saka wa yaran, sai na Abdullahi. Sai Hafsa ta ce ta ɗauki na Barakat ta miƙa mata. Sai kawai ta ɗauka ɗin, tana shiga sai ta same ta a kwance tana kuka. Ita kan Mariya abin ya bata mamaki. Bayan ta ajiye farantin kayan karyawan, ta ƙara gare ta tana faɗin, "Anti Barkat, lafiya kuwa?" Sai a lokacin ne ta ji shigowar Mariya. Da sauri ta miƙe tana share hawayenta, amma ta makara, Mariyan ta riga da ta gani. Ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi ta yi tana faɗin, "La, babu komai, wani abu ne ya faɗa min cikin idona." Kallonta Mariya ta yi, ta zauna a gefenta, a ranta tana faɗin, "Sai na ji kwal'uwar daka." Kafararta ta dafa tana faɗin, "Haba Anti Barkat, ni fa kamar kanwa nake a gare ki, domin kin gaya min damuwarki, to wani abu ne? Kar ki manta yayana fa kike aure." Kallonta Barkat ta yi tana wani tunani a cikin ranta, da kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta buɗe baki tana gaya wa Mariya abin da ya faru, tana gaya mata tana kuka, ta ƙara shafaɗa tana faɗin, "Daga ƙarshe har cewa ya yi wai ba zan koma na ƙarashe jarabawa ta ba, amma wannan bai dame ni ba, na san zance ne kawai yake, ba zai iya hana ni ba." Kallonta Mariya ta yi kafin ta yi wata dariya na zaki gane kuranki ne. Lokaci ɗaya ta dakata tana faɗin, "Maganar ya Abdullahi ne zancen banza, lallai ba ma ki san wane ne mijinki ba, na ga alama." Barkat ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Mariya ta gyara zama tana faɗin, "Eh mana, mamaki na ji da kika ce wai maganar ya Abdullahi zancen banza ne kawai, shi da na ce baki san waye mijinki ba. Wallahi idan ya faɗi magana baya sauya ta, kaifi ɗaya ne, idan ya ce eh to eh ɗin ne, idan kuwa ya ce a'a to a'a ɗin ne. Wallahi ina mai baki shawara ki bashi haƙuri, idan Allah ya sa kina da rabo ya sauka daga fushin nasa, sai ya ƙyale ki ki koma, kada ki ɓata shekarunki a banza. Idan kuma kika zauna kina tunanin faɗe kawai yake yi, to ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa komawa makaranta ba, ballantana ki samu damar ƙarasa jarabawarki." Ido Barkat ta zaro tana faɗin, "Eh, dama haka yake?" Mariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai ya Abdullahi ya fi gaban haka ma, shi mai iko ne akan ƙannansa. Kin ga ko sa'an Zannira umarni yake ba su wallahi kuma su bi, ballantana mu da muke gida. Baya son gaddama, yana son a bashi girmansa, kuma yana son a girmama maganarsa, baya son raini kwata-kwata. Kin ga Anta Hafsa zaki tambaya, ita ce za ta gaya miki wane ne ya Abdullahi. Tsatsauran ra'ayi gare shi, ba kowa ne zai iya zama da shi ba wallahi, sai mai haƙuri." Idan Barkat ne ya raina fata, ta ci gaba da gyaɗa kai kafin ta ce, "Haka yake mata ita ma Anta Hafsan?" Mariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, haka yake wa kowa ma, duk wanda yake ƙoƙarin tsallake iyakar da ya ajiye shi." Barkat ta yi tagumi kawai ta kasa magana. Mariya na shirin ƙara magana ta ji kiran Abdullahi daga ɗakin Hafsa. Ta miƙe da sauri tana faɗin, "Na bani, gashi can yana kira na." Daga haka ta fice da sauri. Barkat ta bi ta da kallo tana ayyana zancen Mariya a cikin ranta. Ashe ta yi kuskure bata sani ba. Ta yi kuskuren yi wa man ɗinta gaddama, yanzu gobe idan ya hana ta komawa makaranta yaya za ta yi? Ashe kiran da Abdullahi yake wa Mariya, Nur za ta ɗauka tana kuka, Hafsa kuma ta samu barci, shi kuma ya tashi zai shiga wanka. Bayan ya miƙa mata ya shiga wanka, ya shirya cikin sauƙaƙƙen yadi, ya fito falo ya karya. Har lokacin Hafsa bata tashi ba, har Nur ta yi bacci. Fita yayi zuwa ɗakin Barkat ɗin, ya same ta kwance tana karatun handout ɗinta. Tana jin shigowarsa ta miƙe tana gaishe shi, ya amsa fuskarsa babu walwala. Miƙewa ta yi tana faɗin bar ta kawo masa ruwa ya sha. Dakatar da ita yayi yana faɗin, "No, ki bar shi kawai, na sha ruwa. Kin san abin da ya shigo da ni?" Girgiza masa kai ta yi kafin ta samu zarafin magana ya ci gaba da faɗin, "Kin ga dai Hafsa ta haihu kuma tana buƙatar hutu. Mariya ce kaɗai, ga kuma yara, aiki ya yi mata yawa sosai, don haka ki taimaka mata da wani aikin." Cikin girmamawa ta ce, "Okay, insha Allahu my man." Kai ya gyaɗa zai juya ya fice, ta yi saurin riƙo hannuwansa. Sai ta marerece tana faɗin, "Don Allah my man, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba." Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye na cika mata ido. Kallonta ya yi sai ta bashi tausayi, ya saka hannu ya ɗago ta ya dafa kafaɗinta yana faɗin, "It's okay, komai ya wuce, karki damu." Ya faɗa yana shafa kumatunta. Faɗawa jikinsa ta yi tana masa godiya, rungume ta shi ma yayi. Sun daɗe a haka kafin ya sake ta yana faɗin, "Bar na tafi, zan leƙa gidan mama mu yi sallama da Goggo Habiba da Zannira." Da a dawo lafiya ta raka shi ya fice, har sai ta ji tashin mashin ɗinsa kana ta koma ɗaki. Saboda gudun kar ta ƙara wani yin laifin yasa ta fita suka yi girkin rana tare da Mariya, ta kuma yi wa su Amira wanka, ta share tsakar gida. Suka yi wanke-wanke ita da Mariya saboda Yunusa almajirin Hafsan babansa ya rasu ya tafi garinsu. Abdullahi kuma gidan mama ya je suka yi sallama da Goggo Habiba.
Shine ya kai ta tasha ya saka ta a mota. Zanira kuma mijinta ne ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Daga nan gidan mama makaranta ya shiga, sai gab da magariba ya dawo shago ya biya ya ga abubuwan da suka ƙare. Bai jima a can ba ya bar Awwal ya nufi gida, ya samu Barkat da Mariya sun yi tuwon shinkafa da miyar agushi sosai ya ci ya ƙoshi. Bai jima a ɗakin Hafsa ba ya yi mata sallama ya koma ɗakin Barakat. A can ne ta ƙara ba shi haƙuri, shi kuma ya ce ya haƙura. Ranar dai kwana suka yi suna soyewa kamar ba za a rabu ba. Washe gari Abdullahi bai fita aiki ba, tun safe Barkat tana masa maganar komawar ta makaranta, amma ya ƙi ce mata komai. Sai da ƙarfe 1 na rana ta yi, bayan sun gama girki ita da Mariya, ta yi wanka ta shirya, ta ce masa za ta tafi. Ya ce babu inda za ta je, sai ido ya raina fata, ta fara kuka. Shi ko ya yi mata banza, ƙarshen ta ma fita ya bar gidan. Ganin wankin hula zai kai ta dare, yasa ta shiga ɗakin Hafsa tana kuka, tana gaya mata komai. Hafsa bata yi mamaki ba sanin halin Abdullahi, ta ce bari ta jarraba ta gani. Nan ta kira shi a waya ta tambaye shi yana ina ne. Ya ce mata yayi nisa, sai ta fara ƙoƙarin shigar masa da maganar Barkat ɗin, tana roƙonsa akan ya bar Barkat ɗin ta koma makaranta ta ƙarasa jarrabawarta. Abdullahi ya yi gyaran murya yana faɗin, "Awu, zuwa ta yi ta kai miki ƙarata, ta yi a banza, kin san Allah na yi rantsuwa ba za ta koma cikin makaranta ba, ban ce ba za ta ƙarasa jarrabawarta ba, amma maganar ta koma cikin makaranta ne ba za ta koma ba. Idan ta yarda sai dai ta zauna a ɗakin mijinta, ta riƙa zuwa tana dawowa kawai, ni na gama magana ta." Daga haka ya yanke kiran, ko tsayawa sauraron Hafsan ma bai yi ba. Barkat ba ta buƙatar wani ƙarin bayani tunda a speaker aka saka ta ji komai. To ya za ta yi? Dole ne ta bi yadda ya ce, ta koma ɗaki tana kunci. Bayiya ta kira ta gaya mata ba za ta samu damar dawowa ba, ga yadda suka yi da Abdullahi. Bayiya na ta bata haƙuri. Sun daɗe suna magana kana suka katse. Hajiya Amina ta kira ita ma tana kai mata ƙorafin, ita ma faɗa ta rufe ta da shi, ta kuma ce Abdullahi ya yi mata daidai. Jin haka ya sa Barkat ɗin ta kama bakinta, ganin babu wata mafita sai na bin umarnin Abdullahi, miji ga Hafsatu angon Barkat. Ko da ya dawo ƙara jaddada mata ya yi, ya kuma ce idan ta ƙi bin umarninsa wallahi sai dai ta haƙura da ƙarasa jarabawar. Ina Barakat za ta biye wa Abdullahi ta yi asarar shekarunta na baya? Duk girman kanta da isarta, Abdullahi ya dame ta ya shanye. Idan ma wani iskanci take ji da shi to ya dama ta. Daddare ma tana wani fushi tana tura baki, bai biye mata ba sai ma zolayarta da ya fara yi yana mata cakulkuli. Dole ta saki ranta kuma ya karɓi hakkinsa ya mora abinsa san ransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin